Sai ce kuma sai muka saukar da ƙarfe, muka halicci ƙarfe. Ƙarfe me ake da shi? Sai ce ana tsananin yaƙi da shi, ana tsananin ba ta kashi. Fihi ba'sun shadidun, sai ce wa manafi'u linnasi. Yace ƙarfe kuma yana da amfani, don ƙarfe ake reza da shi da ake yanke kumba, da ƙarfe ake balata wuka albasa da ake maka miya. Kaga yana da amfani, sannan kuma ana yaƙi da shi. Don haka babu wani sakaya magana, lallai ne sun riƙe makamai a ƙofar gidajenmu da ƙofar makarantunmu da ƙofar masallatanmu don su kare mana dukiyarmu. Domin a wannan lokaci ba ƙur'ani za su riƙe ba, ba Sahihul Bukhari za su riƙe ba. Ina fata an gane. Mu ne da kanmu muke faɗin haka, kuma ni na ba su umarnin ku tsaya da makamai ku kare mana gidaje da masallatai da dukiya, domin da su ake aikin kariya. Nassin Ƙur'ani ne kuma ya tabbatar mana. Kuma me ya ce? Wa iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi wa kafirai tattali. Tattalin me? Duk abin da za ku iya na gwargwadon ikon ku. Na me? Sai ce na abubuwan harbi. Ku saurara daga ba da sadaka tukuna, mun ce mun buɗe ne yanzu a natsu tukuna. In aka tashi kowa za a ware lokacin da zai ba da sadaka. Hanni kai na zan dunkulo ta, insha Allah ta'ala zan kawo ta. Ina fatan mun gane. Ashahid, harbi. Allah ya ce mastata'atun min quwwatin, duk abin da za ku iya na ƙarfi. Sai ya ce wa min ribatil khayli, da horarrun dawakai, turhibuna bihi aduwallahi, don ku firgita makiya Allah kuma makiyanku. Don haka daidai ne, ni ne na ce a fito da makamai a tsaya a ƙofar masallatanmu da cikin masallatanmu. Ni Albani Muhammad Awwal Adam, ni ne na ce musu su fito da makamai su tsaya a ƙofar masallatanmu da ƙofar gidajenmu da ƙofar makarantunmu. Na ce kuma kar su bar gurin. Wanda duk ya zo zai ɓannata mana dukiya ko makarantu ko masallatai, a yi maganin shi da waɗannan makaman. Kuma sai da na bugo wa DPO na Zaria, na gaya mishi wannan maganar, kuma ga ta ina faɗinta, kasad yana ɗaukar ta. Ba aibi ba ce, ba munafunci a cikin al'amarinmu. Saboda haka wannan na farko kenan. Don haka mune musu godiya, Allah musu sakamako da alkhairi. Kuma muna tunasar da su akan cewa lallai wannan matakin na tsaro da wannan matakin na kare kai haka zai ci gaba. Ba za a saurara daga wannan aikin ba. Dole sai an yi aikin da'awa ko? To kuma dole sai an tsaya an kare mutuncin da'awa. Wannan shine sunna, kuma wannan shine salafiyancin. A yi da'awa, idan ba wata fitina shikenan makami ba zai bayyana ba. Idan fitina ta taso fa, makami sai bayyana, domin wanda bai yi imani da manufar shi ba ya ja baya. Wanda ya yi imani da manufar shi ko zai iya kukan kura ya zo a kashe shi da makamin don ya shahada a cikin aƙidar shi inda gaske yake. Saboda haka mun gode muku, kuma muna cewa